Ku danna mana subscribe kamar yadda kuka gani, kana ku danna ƙararrawa, ku yi liking kuma ku yi following, sannan ku danna all bayan kun danna ƙararrawan. Ta haka za ku samu sababbin shirye-shiryenmu. Bola Ahmed Tinubu ya yi maganganu masu ɗaukan hankali a cikin kwanakin nan daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau. Maganganun da suka jawo cece-kuce sosai a jam'iyyar ta APC, kasancewar jam'iyyar ta APC ta tantance mutane da yawa sama da mutum 10, wadda kuma yana shi Bola Ahmed Tinubu yana ciki, wadda ta ce sun yi wato shekarunsu ya ja, ba za ta tantance su a matsayin ɗan takarar da za ta tantance ya fito ɗan takara da zai zama magaji ga kujerar wato shugabancin ƙasa ta Najeriya ba. Wanda hakan ya ja Bola Ahmed Tinubu ya furta wasu maganganu masu yawa kuma masu ɗaukan hankali, wadda ba wanda ya tunanin Bola Ahmed Tinubu zai iya faɗan wannan maganganu. Sannan kuma ya tono wani abu ne da yake cikin sirri, wadda sai yanzu ne da ya tono shi manema labarai da masu yin sharhi kuma hankalinsu ya kai, sannan aka gane ashe dama can akwai wani abu a ƙasa. Bola Ahmed Tinubu inda yake bayani ya ce to daga cikin maganganun da ya dai buɗe baki, kamar wasu suna cewa gorantawa ne yake da shi shugaban ƙasa mai ci na yanzu, wato Janar Muhammadu Buhari kenan, inda shi Bola Ahmed Tinubu yake cewa da bai ɗaga hannunsa ba Ibadan, Lagos da sauran wurare na Yarbawa masu zunzurutun wato yawan ƙuri'u, da shi bai ɗaga hannun Buharin ba, to kai tsaye da Buharin bai samu wato shugabanci na ƙasar Najeriya ba. Kasancewar masu sharhi suka ce ko da Lagos da Ibadan da sauran yanki na Yarbawa ba su zaɓi Buhari ba a wancan lokaci, Buhari zai ci kujeran, domin kuwa Kano da sauran jihohin Arewa suna yin sa. Wannan dalilin da ya jawo cece-kuce, inda shi Bola Ahmed Tinubu haka aka ɗauki hakan maganin da ya a matsayin cin mutunci ko kuma goranta Buhari da yake yi. Sannan ya ƙara da cewa ko fura da nono bai taɓa roƙa a wurin Buhari ba da sunan wai ya taimake shi. Amma sai gashi a wannan karon ya fahimci Buharin yana ƙoƙarin ƙin bashi ko kuma ƙin ɗaga shi a matsayinsa na so da yake yi takarar shugabancin ƙasa. Buhari ya ƙi ya taimake shi. Ya ce ya yi wa mutane da yawa halacci, amma kuma babu wanda ya ƙi ya saka masa da alkhairi sai shi kansa Buhari. Lamarin da ya ba wa Bola Ahmed Tinubu mamaki matuƙa gaya. Hakan ne kuma ta saka mutane da yawa kan sharhi akan maganganun da ya faɗa. An ji wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa akwai gwamnonin APC 18 da suka ce matuƙar ba a ba Bola Ahmed Tinubu tiketin tsayawa takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ta APC ba, to su ma za su sauya sheƙa daga jam'iyyar ta APC, za su koma wata jam'iyyun daban. Wasu gwamnonin APC kenan guda 18 da suka cire wannan barazanar ga ita jam'iyyar APC. Wanda ita kuma jam'iyyar APC a halin da ake ciki a yanzu hankalinta ya karkata ne ba akan shi Tinubun ba. Domin hasashen manazarta akan abin da ya shafi siyasa ma sun fi tunani akan cewar Goodluck Ebele Jonathan za a APC za ta tsayar domin ya fito a ya ƙarisa shekarunsa 4 da suka rage masa, wanda hankali ya fi kaiwa kansa da kuma tunanin wato manazarta kai tsaye. Kuma idan aka lura da cewar yadda ludayin yake juyawa a wannan lokaci, lallai hakan za ta iya yiwuwa, domin kuwa kai da ganin kura a dawa ka san za ta ci akuya. Hakan ne ta saka jinkirin ya yi jinkirtu da yawa, kuma har yanzu a jam'iyyar ta APC bata cire ɗan takaranta kai tsaye wadda zai gwabza da Atikun da kuma Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ba. Wanda Bola Ahmed Tinubu ya yi maganganu da yawa daga cikin cece-kucen da suka fito, har wasu mata da suke Lagos suka ce matuƙar ba bai tiketin tsayawa takara shugabancin ƙasan ba, za su fito tsirara su yi zanga-zangan hana shi da aka yi. Wannan al'amarin da wato ya girgiza mutane da yawa. Bola Ahmed Tinubu ya yi ta maganganu da yawa inda yake cewa ya fahimci Buhari baya son taimakonsa ko kaɗan. Wata majiya mai ƙarfi tana tabbatar da cewa Buhari baya da buƙatar sake ba wani a ɗan kudu ko kuma musamman Yarbawa wannan kujerar. Inyamurai kuma sun fidda wani sanarwa a game da yanayinsu, sun ce lallai tabbas in dai matuƙar aka tsaida Bayarbe, to fa ba za su zaɓi Bayarbe ba, ɗan arewa za su zaɓa. Don babu yadda za a yi su haɗa su ɗauki ƙuri'unsu su ba wa Bayarbe. A sanarwar da Inyamurai kenan suka fitar. Domin wani abu ne dai da yake tsakaninsu da Yarbawan wadda har yanzu ba su wato sulhunta suka sasanta ba. Idan za ka bibi tarihi za ka gane menene kai tsaye shiga tsakanin Yarbawa da Inyamurai. Wanda hakan ta sa suka ce ko yanzu APC ta fidda Bayarbe ba za su zaɓe shi ba, ƙuri'ansu na arewa ne. Wannan dalilin ne masu sharhi da kuma dalilai suka ce lallai da yiwuwar Atiku ya samu kujerar matuƙar ba ɗan arewa aka ba mai asalin wato ƙwazo da himma ba, to Atiku kan iya samun wannan kujera.
Ta wani ɓangaren kuma ake cewa Kwankwaso ne. To kaɗan kenan daga cikin abin da ke faruwa daga nan Muryar Arewa TV muke kawo muku wannan abu nan. Ku danna mana subscribe.